Wata rana Zubaida tana da shekara 16 bala'in ya faru. Tana zuwa gida daga makaranta sai ga wani direban babbar mota wanda ya kaɗe ta. Malam Yusuf ya garzaya asibiti, zuciyarsa na harbawa lokacin da ya samu labarin an kaɗe 'yar tasa Zubaida. Likitoci sun yi duk abin da za su yi, amma wannan tashar Voice of Sadi ce.
Voice of Sadi tashar ce ta ɗaya akan jawo.
Kamar kullum, yau ma ina ɗauke da wani daddaɗan labari kamar haka. A yayin wata damina a cikin birnin Kano mai yawan jama'a, Malam Yusuf ya kasance wani mutumin kirki ne wanda aka sani da sadaukarwa da adalci. Yana gama sintirinsa da ya saba yi na yau da kullum a kasuwa, ya nufo gida domin ganin cewa ruwan da aka yi ya ɗauke. Sai dai yana cikin tafiya daidai wata bola sai ya ji wani kuka yana fitowa mara sauti. Da farko ya zaci ko kyanwa ce, amma da ya matso kusa sai ya ji sautin na sabon jinjiri ne. Hankalinsa ya matuƙar tashi, zuciyarsa ta buga da ƙarfi, sannan ya doshi wurin da sauri yana tunanin abin da zai tarar. A can a cikin tarin sharar wani ɗan ƙaramin jinjiri ya hango nannaɗe a cikin wani tsumma wanda ruwa ya jiƙe shi sharkaf. Ruwan saman ya jiƙe shi ta ko'ina, jinjirin yana ta kyarma yana tsuma, yayin da yake ta yin ɗan ƙaramin kukan da baya fitowa sosai saboda raunin da jikinsa ya yi. Cike da matsananciyar damuwa, Malam Yusuf ya tsugunna yana cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yake damun iyaye a wannan zamanin? Wata mara imani ce ta zo ta ajiye wannan jinjiri sabuwar haihuwa a wannan damina?" Ya faɗa yana ɗaukar yaron a hannunsa. Malam Yusuf ya garzaya da jaririn zuwa asibiti mafi kusa. Likitoci sun duba yaron sannan suka ba shi kulawar gaggawa wanda ba shi da numfashin kirki, sannan suka yi alƙawarin za su kula da shi tsawon wani kwanaki. Malam Yusuf ya ce zai je ya dawo, inda suka yaba mai da cewa ya kawo jaririyar a lokacin da ya dace, domin tana dab da rasa rayuwarta saboda wannan hali da take ciki. Ya ce, "Au, jaririya ce, na ma yi tunanin namiji ne." Malam Yusuf ya ba su labarin yadda ya tsinci wannan jaririya, sannan ya sanya mata suna Zubaida. Sunan yana nufin mai daraja, kuma haka Malam Yusuf ya ci gaba da renonta. Koyaushe yakan zo asibiti har zuwa lokacin da aka sallame ta. Bai daina tunaninta ba. Malam Yusuf ya fara ziyartar Zubaida. Ma'aikatan asibiti sun ji matuƙar daɗin yadda Malam Yusuf ya dinga kula da wannan jaririya, duk da ya bayyana musu cewa tsintarta ya yi, amma sun yaba masa da ƙoƙarinsa da ƙwazonsa da yadda ya damu a kan yarinyar, wadda suka sa mata suna Marainiya Zubaida. Zubaida ta taso cikin kulawar Malam Yusuf cike da so da ƙauna. Ko da yake rayuwarsa ba wata mai daɗi ba ce, amma Malam Yusuf yana yin rayuwarsa daidai yadda ta zo masa. Mutum ne marar kuɗi, mai ƙanƙanin ƙarfi, sai dai yakan yi iyakar ƙoƙarinsa domin ganin ya rufa wa kansa asiri. Ya sanya wa zuciyarsa cewa lallai zai kyautata rayuwar wannan yarinya Zubaida. Zubaida ta girma ta zama yarinya mai fara'a da hankali. Tana son karatu da rera waƙoƙi da taimakon wasu. Malam Yusuf ya sha bata labarin yadda ya same ta a cikin kwandon shara, ba don ya ɓata mata rai ba, sai don ya nuna mata ƙarfinta da kuma muhimmancin mutunta rayuwa. Sannan ya zaburar da ita akan mutunta ɗan adam. Zubaida ta zama abin burgewa ga mutane da yawa. Ta yi fice a makaranta kuma ta yi mafarkin zama likita domin taimakawa yara mabuƙata kamar yadda likitoci suka ceto rayuwarta a baya. Amma rayuwarta ta kasance ba tare da wani ƙalubalanta ba. Zubaida ta sha mamakin iyayenta da suka haife ta. Me yasa suka yarda ita har suka yi mata azaba duk da ba ita ta kawo kanta duniya ba? Takan tambayi Malam Yusuf mafi yawancin lokuta, sai dai Malam Yusuf yakan kasa amsa mata abin da take tambayarsa, amma dai ya san cewa ba iyaye masu tausayi ne suka aikata mata haka ba. Ku ci gaba da danna min subscribe da alamar ƙararrawa a Voice of Sadi domin samun daɗaɗɗen labarai na da zarar na ɗora. Wata yamma ta tambayi Malam Yusuf. Malam Yusuf ya amsa mata, wani lokaci mutane suna yin kuskure lokacin da suke jin tsoro ko kuma ba sa son bayyanar da abin da ya faru gare su mara daɗi. Amma rayuwarki shaida ce ta cewa kowace rayuwa tana da daraja, kuma kin kawo farin ciki ga mutane da yawa a cikin wannan ƙauyen. Don haka ke ɗin mai daraja ce da kima a cikin al'umma, ba abar yardarwa ba. Ki daina damuwa akan abin da iyayenki suka yi miki, domin ni na zame miki uwa kuma uba. Shin ko baki gode da kulawata gare ki ba? Zubaida ta ce, na gode mana sosai ma, domin bani da iyayen da suka fi ka. Ba zan taɓa nuna iyayena a matsayin iyayena ba, domin ban ma san su ba, ballantana in san inda suke. Zubaida ta yanke shawarar cewa tana son taimakon yara da aka share ko kuma mabuƙata ko kuma irin ta wa'inda aka yar. Wata rana Zubaida tana da shekara 16 bala'in ya faru. Tana zuwa gida daga makaranta sai ga wani direban babbar mota wanda ya kaɗe ta. Malam Yusuf ya garzaya asibiti, zuciyarsa na harbawa lokacin da ya samu labarin an kaɗe 'yar tasa Zubaida. Likitoci sun yi duk abin da za su yi, amma raunin Zubaida ya yi tsanani. Ta rasu ta bar Malam Yusuf da dukkan wanda ya santa cikin baƙin ciki da ɓacin rai. Zubaida yarinya ce da ta shiga ran kowa a cikin wannan ƙauye. Sun yi baƙin ciki kuma sun yi alhinin rashin ta. Malam Yusuf kuwa duk da ransa babu daɗi, ya ƙi bari a manta da rayuwar Zubaida da burinta. Ya kafa wata ƙungiya don tunawa da ita mai suna Zubaida's Hope, don samar da matsuguni, abinci da ilimi ga yaran da aka yi watsi da su kamar dai ita. Ƙungiyar ta haɓaka, tana taimakawa ɗaruruwan yara suna samun taimako daga wannan ƙungiya. Malam Yusuf ya sha yin magana a wajen taro yana ba da labarin Zubaida. Wata rana bayan shekaru da Zubaida ta wuce, wata budurwa ta je wurin Malam Yusuf a wani taro. Ta gabatar da kanta a matsayin Amina, 'yar uwar Zubaida. Ta bayyana yadda mahaifiyarsu, matashiya kuma mace a lokacinta, wadda ta yi watsi da Zubaida saboda tsananin talauci da matsi na rayuwa da kuma danginta. Amina ta shafe shekaru tana neman Zubaida, amma bata taɓa tunanin za ta same ta ba, har zuwa lokacin da ta samu wannan ƙungiya mai sunan 'yar uwar tata da kuma labarin yadda mutuwa ta yi mata yankan ƙauna. Malam Yusuf ya yi matuƙar mamaki da jin labarin, amma ya yafe wa mahaifiyar Amina, ganin cewa zafin yanayi ne ya sa ta aikata abin da ta aikata a kan 'yar tata. Duk da ya ji ɓacin rai akan yarda 'yar tata da ta yi, domin ko me ya faru bai kamata ka yarda ɗanka ba. Sai dai ya samu nutsuwa ganin cewa labarin Zubaida ya ci gaba da bazuwa. Abin da ta yi ƙudurin aikatawa a rayuwarta shi ya cika mata wannan burin. Yara da yawa sun rayu a ƙarƙashin foundation ɗinta, sannan suna tunawa da ita a kowane lokaci. Yayin da Malam Yusuf ya tsaya a gaban jama'a a bikin zagayowar ƙungiyar, sai ya hana hawaye zubowa daga idanunsa. Zubaida ta koya mana cewa ko a cikin mafi duhun wurare akwai haske. Rayuwarta taƙaitacciya ce amma mai ma'ana. Mu ci gaba da girmama ta ta hanyar yaɗa soyayya da begenta. Saƙo zuwa ga masu kallo. Labarin Zubaida yana tunatar da mu cewa kowace rayuwa tana da daraja, kuma ayyukanmu na iya haifar da sauye-sauye ko da ba ma raye. Idan wannan labari ya yi muku daɗi, kada ku manta ku yi min liking, comment da kuma subscribing na tashata domin samun labarai na masu ƙayatarwa. Raba wannan bidiyo domin sada zumunta ga abokanka, ka kuma faɗi ra'ayinka akan labarin Zubaida. Kalli sauran labaran domin jin daɗin su da kuma faɗakarwa da ma'anar da suke bayarwa, domin koyi da darasi mafi amfani a cikin wannan labari.